Alhamdulillah, to kuma mun yi sallah mun dawo insha Allah ci gaba da karanta a wannan sharuɗa na ainihin adadin da yake ba mutum, abin da ke ba mutum damar ya ainihin jera mata sama ga ɗaya. Hukumar ta'addudi zawjat, sai kuma hukuncin ainihin yawanta mata sama ga biyu, sama ga ɗaya. Ar-rajulu fi shari'atul islam lahu ay yatazawwaja wahidatan aw isnatayn aw thalathan aw arba'an. Mutum yana da ainihin damar ya auri mace biyu, mace uku, mace huɗu a musulunci. Bi ay yakuna lahu fi waqtin wahidin hadha al-adad min az-zawjat. Ya kasance a lokaci guda ya mallaki mace uku ko huɗu ko biyu. Wannan duka musulunci ya yarda da wannan, ba haramun ba ne, halacci ne. Amma wala yajuzu lahu az-ziyaratu ala al-arba'. Baya halitta mutum ya ƙari sama ga mace ainihin wato mace huɗu. Wa bi hadha qala al-mufassiruna wal fuqaha wa ajma alaihi al-muslimuna wala khilafa fihi. Da wannan malaman tafsiri suka ba da fatawa da fuqaha da dukkanin musulmi su ittifaqi, ba wanda ya saba ma wannan cewa baya halitta mutum ya ƙara sama ga mace huɗu ya aure mace biyar, sai dai in ko kuyangu ke gare shi a lokacin da akwai bayu. Wa mimma huwa jadirun bizikr anna ibahata ta'addud zawaj muqtarinatun bi shurutin mu'ayyanatin. Yana daga cikin abun da ya cancanta a ambata a yi bayani a kansa dangane da halaccin mutum ya auri mace sama ga ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. Wannan fa abun yana haɗe da ainihin sharuɗa ga sunan wanda suke wajibi ne wa'annan sharuɗa a same su kafin mutum ya kasance ya auri mace biyu ko uku ko huɗu. Shuruɗu ta'addudu zawjati, sai wannan sharuɗa za mu karanto ga sunan. Shar'i na farko, min shuruɗi ta'addudi zawjati alla yatazawwaja ar-rajula bi akthara min arba'i nisa'in fi waqtin wahidin. Yana daga cikin sharuɗan ainihin mutum ya aure mata da yawa har zuwa huɗu, amma ba zai iya ainihin wato aure mace sama ga huɗu ba a lokaci guda. Ma'ana gashi a lokaci guda da mace biyar haramun ne. Amma a'a, ya taɓa auren mace huɗu sai ya saki wata kuma ya ƙaro wata, wannan in an kalli safa wacce da ya saki wannan ta biyar ce. A'a, ya taɓa auren mace huɗu ya saki biyu, yanzu an kuma yana da mace huɗu, ya an kalli safa da wayancan biyu da ya taɓa saki mace shidda kenan. Wannan duk ya halitta ko nawa ne sun kai ta saki sun ka wuce. Amma ana magana a nan take sur le champ, a memtan ya auri mace huɗu ake magana, ba sama ga huɗu ba, ba kuma wanda ya ta saki ba. Da za a ce inda bakin auren mace huɗu ne da Allah halitta mu kuma ɗa namiji, in ka auri mace huɗu, da zaran ka auri mace ɗaya to shikenan, dama ka kai adadi. Da ka sake ɗaya sauran ka uku, ka sake sakin ɗaya a ce sauran ka biyu, duk ba za ka ƙara ba misali ko. Amma kaga musulunci saboda rangume da tausayi, a'a, an baka dama, kana da mace huɗu ka sake ɗaya, kana da damar wacce in ta gama idda ka ƙaro wata. An gane ku? In ta gama idda, radda ta gama idda sai ka ƙaro wata ta huɗu. In ko saki na uku ne kai mata na ƙarshe, ran nan da ka sake ta, in kana da hali kana da damar ka ƙaro ta huɗu, sai ka ƙaro ta huɗu a wurinta. Saboda in bata ƙare idda matarka wadda ka saki saki na uku, in ya zamo matarka wadda kai ka saki, ka sake ta kana da mace huɗu, sai ka saki wannan guda ɗin, kuma saki na ɗaya ne ko na biyu, har yanzu tana zaman matarka sai ta gama idda. In ka kuskura ta gama idda ka ƙaro wata mata, to ka saba ma Allah, ka auri mace biyar a lokaci kaza, haramun ne. A lokaci guda ka auri mace biyar a lokaci guda kenan. Sai in ta gama idda nan, ran da ta gama idda, in kana so, in kana da hali ka ƙaro wata. Amma ko in dai saki na uku ne, khalas, ran da ka sake ta wannan ɗin sai ka ƙaro wata kuma. An gane? Ka ciki a madadinta, ka zama mace huɗu, saboda ba matarka bace ta tafi sai hatta tankiha zawjan ghairaka. An gane ku? Na'am. To wannan shine daga sharadi na biyu na auren, daga cikin sharuɗan ainihin wato yin auren mace biyu ko uku ko huɗu. Wa min shurut ta'addudi zawjati an yakuna az-zawju qadiran ala al-infaq ala jami'i zawjatihi. Ina wanda ke cewa ciyarwa ta Allah ce, ba wajibi ne ba mutum da ya aure mace a ce dole sai in yana iya ciyar da ita. To kun haɗu nan. Yana daga cikin sharaɗi na biyu mutum ya aure mace biyu ko uku ko huɗu, ay yakuna zawju Mijin ya kasance qadiran, yana da ikon, yana iya alal infaq ala jami'i zawjatihi, ciyar da mata ne duka, mace biyu ce ko uku ko huɗu, duka yana iya ciyar da su, sai in yana da iko akan haka. To ya samu na sharadi na biyu kenan, bancin an samu sharadi na farko cewa ba zai auri mace sama ga huɗu ba. An gane? To sharadin da ya biyu baya na biyu shine ya kasance yana da ikon ciyar da wayannan matan, biyu ne ko uku ko huɗu. An gane? Fi shari'atul islamiyya, amma a shari'a ta musulunci ake magana, ba a jahilta ba, inda shi musulmi ne. Na'am. Da haka fala yajuzu fi shari'atul islamiyya lirrajul an yuqaddima ala az-zawaj illa idha kana ladayha al-qudratu al-maliyya allati tamakkanuhu min al-infaq ala az-zawja. In dai a musulunci ake yi, in dai musulunci muke na gaskiya, to a musulunci fa, a shari'a ta musulunci, baya halitta ga namiji ya gabata akan yin aure, ya ƙaro aure, sai ya kasance yana da iko wanda ya mallaki dukiya, abin da zai ciyar da wannan mata, wanda yake ba shi damar kenan ya mallaki ainihin dukiya abin da zai ci. Almadiya shine abin da shi kuɗi, ko ta harkar yi, ko aikin yi, ko sana'a yi. An gane ko? Yana da sana'a yi ko aikin yi wanda yake iya ciyar da wannan matan da zai aura. To wannan shine abu na farko, sharɗi ku na farko wanda zai ba shi damar al-infaq, ciyarsuwa ala zawjatihi, akan ciyar da matar shi, ko da mace guda ce fa. A musulunci bai halitta ka auro mata baka da sana'a yi, baka da aikin yi inda zaka samu adala, baka da wani abun da ka dogara gare shi, illa kawai ƙato ƙato zalla, zaman banza, sai ka dai ka kai bara. Wa itimamin takalif zawaj, kuma ya cika ainihin duk abubuwan da at takalifu na aure, ma istimrar zawji bi ada'il nafaqati wal wajiba, tare da ainihin dorewar ainihin wato dogewar shi miji game da ba da ainihin ciyarwa da take wajibi a kansa da zaujati, ga matar shi, ɗilata fatratul zawaji, tsawon ainihin lokacin auren. Ko da yaushe ana buƙatar ci da sha, ci da sha, ci da sha. Ba shi ne ba shugaban ƙasa ba ya ce ai mana ji ana cewa da cinta da shanta ya ɗauka. Wani wuri hadda da gwargwadon addini, bari in ƙara abin nan Bazoum ya rabu hadda cewa kai da gwargwadon addini, amma addini bai kula da addinin ta, bai karantar da ita, bai sa ta makaranta ko oho, bai kula da masallata, tana sallah ko ba ta oho. To ciyarsuwa da ake je da cinsa da shan, cinta da shanta, saboda Allah nawa ne suke cewa wajen ɗaura aure ya ɗauki ainihin da cinta da shanta duk ya ɗauka? Mafi yawa ƙarya suke yi, ci da sha babu, sai dai ta taitaye bara. Saboda Allah wannan ya dace? Shine musulunci? Ana ɗauka kashin kaji ana shafa a addinin musulunci. A ga waɗanda ke mafi yawa masu bara duk musulmi ne. Ba ka ganin kafin ka ga arne shi na bara, arne ɗaya, sai ka ga sai ka kilga abanin musulmi sama ga 100, sannan ka ga arne ɗaya yana bara, arne guda. Ku ɗauko ku shafa maka addinin musulunci kashin kaji, shi in an kai magana ku zaburo jahilai kuna kun baki. Yayin da zo nan shine yanzu wa'annan bayan Allah da suka yi tahiya gari gari, ko nan ma a cikin Nijar, ka ga mace ta jawo ƴan yara, ga yaro guda a goye shi na shan nono, ga wani ƙasa, ga wani yaro uku ko huɗu tana jaye da su, tana yawon bara, wai ina mazan, ina namijin ne? Sai ga a'a, mata biyu suna ta ko mata uku, an ce alhali mijin suna can gida, sun to yawon bara. A nan cikin maman nan cikin gida ma Nijar suke wannan, ballantana a ƙasar waje. Duk waɗanda ake samu suna yawon bara ana ganin su da 'ya'ya suna jaye da su, saboda Allah in dai Afirkan ne, ka taɓa ganin wasu 'yan ƙasa in ba 'yan Nijar ba? Shi wanda ba za a yi magana ba, bara ya halitta. Akwai mutumin da bara halal ne gare shi bara a dalilin ya samu abin da ci. Akwai mutumin haramun ne ya yi bara in dai saboda neman tara dukiya ne. Wa'annan mutane suka yawo, maza da mata suke yawo jaye da yara ƙanana, har suna fita ƙasashen waje suna ci mana mutunci mu 'yan Nijar. Wannan haramtaccen bara ne, ba abun da suke ci cikunan su sai wuta, bayan injini bai inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Imamu Muslim ya rawaito sa, Ahmad ya rawaito sa, Abu Dawud, Nasa'i da sauran marawaita hadisi, kuma hadisi ingantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'ala nasa amwalahum takathuran fa innama yas'alu jamran falyastaqil aw yastaksir. Duk mutumin da yake roƙon mutane, yana yawan bara, yana roƙon mutane, yana roƙon dukiyoyinsu takassuran, ka san abin da malaman nawa ke cewa mafa'ulun min ajlihi, takassuran, don neman ya tara dukiya, ba don yana jin yunwa biyan buƙatar shi na yunwa ba.
Bai da wata buƙata ga cin nan a asiri ya tara dukiya takassuran, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana roƙon mutane, yana yawan bara, yana roƙon su dukiyarsu takassuran dan ya tara dukiya. Fa inna ma yas'alu jamran. Annabi ce ba komai yake roƙo ana bashi, garwoshin wuta ake bashi. Duk wanda ya bashi ya bashi garwoshi na wuta ne. Annabi ce to wannan mai irin wannan roƙon bara, mai wannan yawon bara dai, ko dai ya taƙaita ya daina, ko kuma ya ci ga ya yawaita, ya ji abin da a sakamakon shi. Sai ku ce ba za a yi magana ba, bara halal ne irin wannan bara, ya halitta ne? Kai ta aihuwar ƴaƴa shi kenan baka ita da su ka tura su yawon bara, ko kuwa ƴan masu yawon bara ba uwaye ne ke gare su ba? Musulunci bai san da su ba ne? Haka musulunci ya ce yi. Yanzu mutumin da bai ainihin kula da ƴaƴan abincin ƴaƴansa ba, ya yi ɗawainiya a kansu, ya tura su yawon bara gari gari, ƙasa ƙasa, yaushe zai kula da Allah da karatunsu da addininsu? Yaushe ne zai kula da addininsu da tarbiyyarsu saboda Allah? Sai ku ce ba za a yi magana ba saboda siyasa. An yi magana, duk mai hujja ya taso ita ka hujja shi wallahi. Kuma in kun ce goyon baya ne, ya koma goyon baya ma 100%. Ba dai ba goyon baya ne akan hujja ba. Idan mutum yana da hujja ta kore abin da yake karanta ya kawo wallahi. Saboda siyasa da ƙiyayyar banza, idan an faɗi gaskiya kutu bara halal ne? Akwai mutumin da ya halitta ya bara saboda ya roƙi nemi abin da ya ci, daga nan kuma shikenan ya samu abin da ya sa a tumbe shi shikenan kuma. In ma gobe zai ƙara ya ƙara kafin Allah hore masa bakin abincinsa. Amma wanda zai cewa shi ya tara ya tara, ya zo ina suka yawo ƴan uwanmu suke taya Alje su je ina ne, kullum sai a ce ƴan Nijar ne. Shin jin daɗin ku ne? Jin daɗin mu ne Nigerian? Saboda ƙeta da bakin ciki da hasada da siyasar banza, kaga mutum ya to yana babato kuma baki, ka karanto ayar ka kaga hujjarka wadda ta kore wani bayan da an kai. Menene to? Allah ya samu gane. Don haka wajibi ne ashe abu na farko ya kasance namiji, sharaɗi ne na farko, kana da ikon ka ciyar da matan ma ko da mata guda ce. Don a ce Allah ne ke cisuwa. To malamai ba su kawo nan cewa in za ka aure an kore cisuwa ba, a ce aure kowar baka da ikon cisuwa, ci da Allah ke cisuwa, a'a. Faqad sabata an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron matasa, duk wanda yake da ikon yayi aure to yayi auren, yayi masa. Yayi aure. To wannan a cikin wannan ba'a akwai ainihin cesuwa ta shigo, in ya iya ce da mata, yana da sana'a yi ko yana da aikin yi. Duk wanda ko ba su da ikon yi a wannan lokaci ba su yi aure ba, wanda ba su da hali saboda ba su da abin cesuwa. Ko da kai ayyu ka hai kowa ainihin jama'i da mace, in ba ka iya ciyar da ita haramun ne ka aure ta, haramun ne. In ko ta kowa ƙwazaba aure, ƙwazaba san maza, in ba ka ciyar da ita haramun ne tsakaninka da ita ka aure ta. Musulunci ya kore wannan saboda la darara wala dirara, musulunci ba cuta ba cutarwa. Daga cikin sharuɗan kuma ainihin wato haɗa mata biyu ko uku ko huɗu, gashi wa min shuruɗi ta'addudi zawjati ay yakuna zawj qadiran ala al-adl bayna zawjat bayna zawjatihi. Yana daga cikin sharuɗan da ke ba mutum damar ya auri mace biyu ko uku ko huɗu, mijin ya kasance yana da ikon yin adalci tsakanin matansa, ba karkatacce ba, wanda ya ɗauki gaskiya ya ba marasa gaskiya, ya ɗauki lahi ya ɗora ma mai gaskiya, ba irin wannan ba. In bai zama haka ba, gaba guda kuma ta sake faɗuwa, baya halitta. Sharaɗi guda in babu shi kuma malaman fuqaha sun kace al-fuqaha kullu ma la yatimmu al-wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abun da za a cewa abun da an wajibi bai cika sai da shi, shi ma wajibi ne. Duk za inda za ka ce an ce sharɗi kaza, sharaɗi a cikin aiki to wajibi ne shi ma. Duk ibada da za ka gani an ce da sharaɗin kaza, to wannan sharaɗin wajibi ne a cikin wannan aikin, in babu shi babu wannan ibada. Misali, wa min shurudi sihhati salati at-tuhur, yana daga cikin sharuɗin ingancin sallah ta samu karɓuwa, kayi ta tayi daidai, shine zama kayi sallah da tsarki. Da Allah in babu tsarki sallah tana yiwa, sharaɗi ne. Kenan la tatimmu salatu illa bihi, ko la tatimmu sihhatu salatu illa bihi. Ingancin sallah bai cika sai da sharɗi na ainihin tsarki. Haka daga cikin aure ingancin ainihin mutum ya zama ya samu damar halaccin ibaha, ma'ana ya samu damar an halitta mai ya aure mace biyu ko uku ko huɗu, akwai adalci, sai in ya zama yana iya adalci. Bancin mun ƙara ke magana nafaka ce suwa, in gane ko? Wa yakunu al-adlu bit taswiya bainahunna, Bil infaq wal mabit wa hasan al mu'ashara. Kuma sannan adalci da zaka yi tsakanin matanka, kana da ikon yin adalci tsakanin su daidai wa daidai a cikin abin da shayi abinci, yanda ka ba waccan haka wanda kake ba wannan, ko da ka yi da son wancan da wannan, shi wannan so ba wanda ya sai adalci tsakanin ya daidaita soyayya tsakanin matansa. Wannan Allah bai ba kowa dama ba, har annabi Allah bai ba shi damar yin wannan ba. To adalci gwargwadon abun da kan mallaka, ba mallakar zuciya ba, mallakar zuciya ta wajen Allah subhanahu wataala. An gane ku? Abun da kan mallaka wanda hannunka zai iya ba da ko bakinka zai faɗa. An gane ku? Magana ce kai musu adalci zuwa wajen badawa kai adalci. An gane ku? Haka abin da gabobinka suka mallaka, abin da shahi saduwa, wajen kwanciya kai adalci, ko wace a bata haƙƙinta. An gane? In rotation kake yi kwana ɗaya ɗaya ko kwana biyu a ba ko haƙƙin shi. Amma kun ba dole ba ne cewa kowace in ka zo wajen ta sai an sadu da ita, a'a, wannan kuma wani abu ne wanda na sha'awa. An gane? Shine kwanciya da kuma kyakkyawar zamantakayya. Kar ka zama wata kai ba ka ainihin saurara mata ma, ballantana ka je me take faɗa. Da ta fara magana kawai kai ta harguwa, ke ki bar mu sam, ka wulakantar da ita gaban ainihin abokan zamanta, bai dace ba. Wani yana da rashin adalci. In haka kai ma irin wannan mata, to in ya zama kuma haka ita ce kawai kake ma haka, gara ma ka sake ta. Yana daga cikin rashin adalci, baka nan ga mata adalci. Fa in lam yastati rajulu al-adla, idan mutum ko bai iya yin adalci, iqtasara ala zawjatin wahidat. Da haka sai iqtasara ala zawjatin wahidatin, sai ya tsaya ya takaita ya auri mace guda ɗaya taltahi masa. Kun ji fa maganar malamai. To ba shi ba ne a nan shi shugaba ba zai magana. To menene anna abun nan? Menene anna damuwa saboda Allah? Menene anna cece ku ce? A? Menene anna cece ku ce a nan har a zo ana ta magana an hana auren mata biyu? Kuna ganin kamar mata da ake gyara, an ka gyara musu, me an ka gyara musu? To ga magana dai. Da haka idan mutum bai iya yin adalci tsakanin wannan matan, bai adalci tsakaninsu, to iqtasara ala zawjatin wahidatin, ya takaita auren mace guda yi masa. Liqaulillahi ta'ala fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Mun karanto aya ku, idan muku ji tsoron ba ku yi adalci, to ku aure mace guda aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da muku ta mallaka, zalika adna alla ta'ulu. Wannan shine abin da yafi dan kar ku karkace ku rashin adalci. Mace guda ta dai ba za ka karkace wajen kowa ba. Walaysa maqsudan bil adl at taswiyat bil atfa wal mahabbati wal mail al qalbi. Ba wai shi ba ne ake nuhin adalci kamar abin da shahi ainihin daidaitawa a game da ainihin a ɓangaren tausayi ko kuma so ko kuma ainihin wato karkata na zuciya, a samu zuciyarka ta karkata ga wata, shine abin da shafi so. Ko kuma yadda kake tausaya mata wata a rayuwarka baka jin haka nan, ko yadda kake son wata a rayuwarka baka jin kana son waccan haka. Wannan ba shi ba ne in mutum ya haka ce bai da adalci. Wannan abu ne na zuciya, al'amalul qalbi ne, abu ne na aikin zuciya ne, ba wanda Allah ya mallaka ma wannan. An gane ko? Na'am. Fa hadhihi umurun fitriyatun, wannan al'amura ne fitriyatun na halitta, alqalbiyatun. An gane ko? Umurun fitriyatun qalbiyatun la yastati'u ayyu shakhsin at-tahakkuma biha. Ba wani mutumin da ya iya ya tsara wannan ya ci gashi yanda yake son wance da yake da mata bi ko sama gabi, yanda yake son wance haka yake ji yana son wance. A'a, ba wanda ya saya wannan. Adalcin da za ka yi da wadda kake tsananin su da wadda kake ɗan su, duk kai musu adalci bisa ga abin da an na zahiri na haƙƙin da Allah ya mallaka maka a aikace, ba a zuci ba. An gane ko? Wallahu ta'ala la yukallifu ibadahu bima la yutiquna wa la yaqdiruna alayhi. Saboda Allah madaukakin sarki bai dora ma, bai tilasta ma bayinsa abin da ba su iyawa har abada, ba su da iko a kansa. Kenan su na zuciya baka iya, ballantana ka daidaita. Lakin ma'a zalika jazzara al-islam min al-mail ash-shadid ila ihda az-zawjat. Duk da wannan kuma baka iya daidaita soyayya tsakanin matanka haka, amma musulunci ya tsawatar dangane da ainihin karkacewa mai tsanani zuwa ga ɗaya daga cikin matekunka, ka karkace zuwa da kai da su a zahiri, har abu a gane ka karkata, wannan ma saboda baka santa haka na mata walakanci. Wallazi rubbama yasilu ila darajatil ihmal bizawja bizawjati al-ukhra.
Irin karkacewar za ta so da yawa take kai ga ainihin wato yin rashin kula da wata mace ta daban. Kana da mace biyu, ka karkata zuwa ga ɗaya, ka tsananta karkata zuwa gare ta har ya zamo wannan baka kula da ita. Kai ya kasance irin haka. Fa yatrukuha kal mu'allaqa, mutum ya barta kamar wata ratayayyar salka. Ka san manomi in ya zo yana noma a gonar, rataye salka shiga ice, yana ta noman sa, yana ta harakarsa, bai buƙata wannan salka, ba ruwan shi da ita, sai lokacin da ya je yana jin kishirwa, a yanzu ya yi ruwa da ita, kawai sai ya zo ya sha ruwa kuma ya koma. An gane? To kar ya zamo haka zaka bar mace a rataye kawai. Na'am, fala hiya zawjatun, ya barta gata nan ita ba mata aure ba, tumtana'u tatamatta'u bi huquqiha, afwan, fala hiya bi zawjatun tatamatta'u bi huquqiha, bai barta gata nan, ya barta gata nan ita ba mata ta aure ba wadda take jin daɗi da haƙoƙinta, a bi huquqiz zawjiyya, haƙoƙinta na aure. Sannan wala hiya bi mutallaqa, kuma ga ta ne ita ba sakakka ba, ita ba mai aure ba da take nan tana jin daɗin aure, sannan kuma ba sakakka ba, ballantana kuma ta taite ta tahito a ganta kamar kowace mace da bata da aure. A'a, tana nan kuma zaman aure. Kakka bar ta haka. Allah ta'ala: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Har abada ba ku yi ikon ku daidaita ainihin soyayya tsakanin matan ku, soyayya ta zuciya, kaji yanda kake son wata mata daga cikin matanka haka kake son kowace. A'a, duk da wannan ba za ku iya ba, amma walau harastum, ko da ku yi kwaɗayin daidaita soyayya tsakanin matanku a zuciya, ba za ku iya ba, in ji Allah. To fala tamilu kullal maili, kar ku karkace dukkanin karkacewa zuwa ga wadda kake so ka, fatadharuha, sai ka bar wacce ne da kake dan so, kal mu'allaqati, kamar wani ratayayyen abu, kamar wani kalme ko wani abu da aka rataye gashi nan, ko wani maratayi da ba a buƙata ga maratayi, sai in dai za a ɗauko wani abu da yake rataye a maratayi sai a ɗauko, ko ba haka ba? Mun gane da ai iyaye da suna rataye maratayi a sahura a cikin sauran abubuwa, in ana buƙata sai a ɗauko, in ba buƙata shi na nan rataye ko da yaushe. To kakkai ma matarka haka. Wa in tuslihu, idan kuka kyautata zamantakewa tsakaninku, wa tattaqu, kuka ainihin ji tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurur rahiman, lalle Allah kasance mai yawan gafara ne. Kaga siga mubalaga, gafurun kasirul maghfira, mai yawan gafara, rahiman kuma mai jin kai. Sharadi na huɗu kuma na gaba za mu karanta insha Allah yanzu.